يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna kowa da kowa barka da zuwa wannan darasi. Yau ma kamar kullum, alhamdulillah, muna tare da Dr. Gwani Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Tanimu, a inda za mu ci gaba da bayanin da muke yi na ƙira'ar Hamza da ruwayar Khalaf da kuma fassara da sharhi na Shaɗibiya da muka ɗauko. To gwana, yanzu zan ce bismillah, ki karanta mana baiti huɗu ko biyar daga cikin Shaɗibiya daga inda muka tsaya. Bismillah.
هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى لهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا ناقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
To alhamdulillah, mun gode gwana. To a baiti na 16, kamar yadda ta karanta mana, shine inda Imam Shaɗibi ke cewa: hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min taji wal hula. Ka ci ka sha a cikin kwanciyar hankali, kuma za a sanya wa mahaifanka tufafi masu haske da kambu da kayan asin da asin. Hani'an kalma ce take nufin abu mai daɗi a baki. Mari'an kuma tana nufin abin da yake wato zai kashe ƙishirwa. Ma'ana wato mutum yana cikin wannan wuri zai zama cewa abin da zai ci mai daɗi ne, abin da zai sha ma kuma mai daɗi ne. Kamar yadda ya zo akwai aya a cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci waɗannan kalmomi kamar haka, inda yake cewa: fakuluhu hani'an mari'a. To wannan shine misalin waɗannan kalmomi guda biyu. Attaj tana nufin wato kambu, wanda yake kamar yadda za ku ga sarakuna suna sawa a kansu. Alhula kuma jam'i ne na hilya, wato kayan ado. Ban sani ba gwani, in ka dubi wato yadda Hausa suke ɗinka zanna bukar, kaga ana mata ado. Mai yiwuwa daga nan muka samu hula, daga kalmar Larabci da yake abu ne da yake za ka gan shi kowace hula aka yi ta, in dai ba kamar da nan ta take kaina ba, ko ita ma dai za ka ga ado, tunda za ka ga tana da launi wanda yake daban. To ni ina ganin ƙila daga nan muka sami hula. To wannan baitin yana da alaƙa da hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qara alqur'ana wa amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yawmal qiyamah, daw'uhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyutid dunya law kanat fikum.
Fama dhannukum billadhi amila bihadha. Wannan ya zo a Sunan Abi Dawud. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi aiki da shi, za a sa wa iyayensa kayan ado da kambu na sarauta ranar tashin alƙiyama, wanda haskensa ya fi hasken rana wadda take ta kasance a gidajen da suke cikin duniya. To yanzu me kuke zato zai zama sakamakon wanda ya yi aiki da wannan? To a wannan baiti Imam Shatibi ya danganta shi ga wannan hadisi. To ko da yake hadisin Albani ya nuna cewa wannan hadisi yana da rauni, sai dai akwai abubuwa guda biyu da muka lura da za a iya la'akari da su. Ɗaya daga cikin fa'idojin wannan hadisin ita ce ya ƙarfafa wa iyaye gwiwa wajen ganin 'ya'yansu sun karanci Alƙur'ani, sun koyar da shi kuma sun yi aiki da shi. Duk wanda ya sami waɗannan siffofi guda uku ya rabauta, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka nuna, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Waɗannan ayoyi da yake suna da ɗan dama, amma ban so in katse su ba. To waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa sakamakon makarancin Alƙur'ani sakamako ne wanda yake mai ɗimbin yawa, baya misaltuwa, kuma aljanna ce makomarsa. Haka kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Inna dalla alal khairi ka fa'ilihi." Duk wanda ya ɗora wani akan tafarki na alkhairi, to yana da lada daidai da shi. Wannan ya zo a Sunan Turmizi. To tunda iyaye su ne suke ɗora 'ya'yansu akan tafarkin karatun Alƙur'ani, to wannan ya nuna mana cewa za su yi tarayya da su a ladan karatun Alƙur'anin. Haka kuma Imam Nawawi a wajen ƙaddamar da littafin Arba'un Hadith ya kawo cewa wasu cikin malaman hadisi sun tafi kan aiki da hadisi mai rauni idan ya kasance a babin falala ne. Ma'ana, sun tafi cewa za ka iya yin aiki da hadisi wanda yake da'ifi, matuƙar in an yi haka ɗin za a zama cewa an samu wata falala. Baiti na gaba shine: "Fama zannukum bin najli inda jaza'ihi ula'ika ahlullahi was-safwatul mala." To menene zatonku da shi ɗan nan wanda iyayensa da aka faɗa a baitin da ya gabata To ɗan nan nasu menene zaton ku wajen sakamakon da za a yi masa? Idan iyayen su za a yi musu irin wannan kataɓaran karɓa a ranar alƙiyama, to kuma ina ga wanda yake shi ne ya yi karatun. Waɗannan su ne ahali ko jama'ar Allah, kuma zaɓaɓɓun mutane masu ƙima. Annajar tana nufin ɗa, kuma wannan baitin yana da nasaba da hadisin da yake cewa inna lillahi ahlayn minan nas, qila man hum ya Rasulallah, qala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh. Wannan ya zo a Musnad na Ahmad. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana da jama'a a cikin mutane a guda biyu. Sai aka ce su wane ne ya Rasulallah? Sai ce su ne jama'ar Alƙur'ani kuma ahalin Allah na kusa da shi, wato keɓantattu waɗanda suke a mafi kusanci da Ubangiji. Safwa tana nufin waɗanda aka zaɓa, khassa. Almala tana nufin mutane masu daraja ko ɗaukaka a cikin al'umma. Sauran mu baiti biyu. Baiti na gaba na 18 shine ice ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al qur'anu mufassila. Siffofin su wato su ne ma'abota nagarta da kyautatawa da haƙuri da tsoron Allah. Waɗannan siffofin da makarantar Alƙur'ani ya kamata su zamo suna da su, Alƙur'ani ya yi bayanin su dalla-dalla. Ulu wannan tana nufin ma'abocin wani abu. Hulahum tana nufin siffofinsu ko halayensu. Mufassila tana nufin dalla-dalla ko daki-daki ko filla-filla. Dangane da wannan kalmar, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma inda yake alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. A wannan wajen kuma ya ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Cikin Fussilat na farko kuma a aya ta farko a cikin surat Hud, na biyu kuma aya ta 3 a cikin surat Fussilat. Fassarar na farko shine littafi ne wanda ayoyinsa suke cike da hikima, kuma aka yi bayanin ayoyinsa daki-daki. Fassara ta biyu kuma littafi ne wanda aka bayyana ayoyinsa filla-filla. Ita suratu Hud ita ce sura ta 11, sannan kuma Fussilat sura ta 41. To ma'ana wannan baiti yana daɗa nuna mana wato irin yadda wannan makaranci Imam Shatibi ya zama gwanin hadith. A cikin muƙaddima ɗin da dama za mu danganta baitocin daga ilminsa na hadith. To sai baiti na ƙarshe da ya ce
عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا.
To yana yi kira ne da roƙo ga mu muminai da ya ce ka yi riƙo da waɗannan siffofin ka kana mai gwagwarmaya ko gasa matuƙar kana raye, kuma ka fansar da rayuwarka maƙasƙanciya da wato iska mai ƙamshi ta waɗannan siffofin.
Za a iya danganta wannan baitin da ayar da take cewa inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Haƙiƙa Allah ya fanshi rayuwar muminai da dukiyoyinsu domin cewa lallai suna da makoma wato wadda take aljanna. Alaika, wannan kalmar a nan tana ɗaukar ma'anar khud, wato ka riƙe. Za mu ga irin wannan in mun zo a baitin idgamul kabir. Bayan wannan kuma sai biha tana nuni ga kalmar hula. Fiha tana nufin a cikin duniya. Munafisan, muna da wato wannan kalma tana nufin wato ku dinga tsereniya ko gasa wajen yin aikin alheri, kamar inda Allah yake cewa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun a cikin suratul mutaffifin. Sai kuma a duniya, wannan tana nufin abin da yake wato makaskanci ko maras daraja. Sai kuma anfasiha jam'i ne na nafas, ko ya zo kalmar daga tanafus. Wannan kalmar jam'i ne kamar yadda na ce na kalmar nafas, wadda take nufin numfashi ko ƙamshi mai daɗi. Lamarin ha'un kuma yana komawa a kan alhula kamar inda na faɗa. Wannan baitin yana jan hankalin makarancin Alƙur'ani da ya ɗauki rayuwarsa maƙasƙanciya ko maras daraja, ya fanshe ta da waɗannan kyawawan siffofi guda huɗu waɗanda ba za a iya samun halayen da suka fi su ba. To ina ganin a nan za mu dakata baiti na 19. Za mu koma ga ɗan uwanmu Dr. Gwani Yahuza Hussein ya ƙarasa mana bayanin farsh na izin wa ma'ubari'u cikin suratul Ra'ad. Muna da kamar rubu da ba mu ƙarasa ba, kuma inda lokaci ya shiga cikin surat Afaman Ya'lam. Gwani, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka muna yi wa 'yan uwa masu sauraro da bibiyan wannan majalisi mai albarka, muna musu gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma muna ƙara yin godiya ga Dr. Gwani Faruk Umar a bisa ɗawainiya da ɗaukan nauyin yin wannan darasi da watsa shi da kuma shi ma sharhin da yake mana duka. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa a cikin mizani. Da sauran 'yan uwa da muke aiki da su, irin su Malam Mustapha, irin su Gwana Zainab, dukkansu da masu sauraro gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alheri. To alhamdulillah, yau insha Allahu za mu ɗora ne daga ainihin wato inda muka tsaya. Kafin nan akwai hadisin da Dr. Gwani Faruku yanzu ya kawo, wanda har yayi bayanin cewa an samu kamar Malam Albani ya za'afa hadisin. Shine hadisin da yake cewa man qara alqur'ana fa akmalahu wa amila bihi aw bima fihi ulbisa walidayhi yawm alqiyama. Haka ne, Albani ya raunana shi wannan hadisi kuma, amma an samu malamai da suka ma saba mishi. Misali, akwai Sheikh Al-Arnaud a cikin Musnad Imam Ahmad, shi ya tafi akan wannan hadisi hasan ne li ghairihi. Hakanan Ad-Duwaish shi ma ya saba wa Albani akan cewa wannan hadisi ingantacce ne. To kuma koma dai mun ɗauki maganan ta Albani akan yana da rauni. To kamar yadda Dr. Gwani Faruku ya faɗa, malaman hadisi suna cewa idan hadisi ya kasance yana magana ne akan fada'ilul a'mal, ba wai ya ɗauki hukunci ba ne akan kaza halal ne ko kaza haram ne, in dai akan fada'ilul a'mal ne na yin aiki da yake mai kyau, to malamai suna ganin babu laifi a yi aiki da shi matuƙar ba an gano cewa ƙarya ne ko wasu sharaɗai da wasu daga cikin malaman hadisi suka faɗa ba. To insha Allah yanzu ban manta ba, a satin da ya wuce muna dai cikin izin wa ma'ubari'u, amma rubi'i na ƙarshe muka tsaya, kasancewar mun zo kan wata gaba wadda kila za ta iya ɗaukan lokaci da yawa. Shi kanshi Imam Shatibi sai da ya yi kusan baituka guda 5 ya yi akan ita wannan matsala ɗin ko wannan hukuncin na ainihin wato saɓani da hanyoyin da ƙari'an nan guda bakwai suka kowa ko wasu daga cikinsu suke da wasu hanyoyi na karantawa. Shine idan ya zama cewa a cikin kalma ɗaya ko a cikin aya ɗaya an sami ko jumla dai guda ɗaya ko siyaƙi ɗaya an samu ainihin istifhami guda biyu, kuma wannan istifhami guda biyun dukansu ya zama na alhamzoji ne wanda za ka iya samun alhamza guda biyu a haɗe. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa ma kurrira istifhamuhu nahwu aidha ayinna fa istifhamil kullu awwala siwa nafi'in fi namli washami mukhbirun siwa nazi'ati ma idha waqa'at wila ودون عناد عم في العنكبوت مخبرا وهو في الثاني أتى راشدا ولا سوى العنكبوت وهو في النمل كن رضا وزاده نونا إننا عنه ما اعتلى وعم رضا في النازعات وهم على أصولهم وامدد لوا حافظ بلا. To kusan waɗannan baitukan su ne ainihin abin da Imamu Shatibi ya zo, saboda nan ne farko da a cikin Alkur'ani in ka ɗauko tun daga Fatiha, Suratul Baqara ka taho, to nan ne waje na farko inda aka samu istifhami guda biyu. Duka wannan istifhami ɗin na alhamza ne, sannan kuma abin da ya biyo bayan alhamzatul istifham ita ma alhamza ce. Shine inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban wa aba'una a inna wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban
Inna lafi khalqin jadid.
Yawa,
Inna lafi khalqin
a inna lafi khalqin jadid. Wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. To kaga anan akwai istifham na farko shine a idza kunna turaban, istifhami na biyu shine a inna lafi khalqin jadid. Kuma duka wannan istifhami din da na farkon da na biyu duka zaka ga akwai haɗuwar alhamza guda biyu. To waɗannan su ne kusan abin da insha Allah za mu ce a matsayin dabit ko yadda ake a gane ita wannan matsala ɗin idan kana son ka ɗauke ta a ƙa'idance kenan. In kuma ba haka ba, to akwai yanda ayoyin suka zo irin wannan haɗuwan. An samu ayoyi guda nawa? Guda 11 a cikin surori guda 9. Bi ma'ana ko dai ka gane ya za ka yi ka gane guraren hukuncin nan shine ko dai ka ɗauka ta ƙa'ida. Menene ƙa'idan? Ya zama cewa a siyaƙi guda ɗaya na Alƙur'ani an sami istifhami guda biyu, da na farko da na biyun kowanne a cikinsu akwai haɗuwar alhamza guda biyu, kamar a idza da kuma a inna. Kaga duka nan alhamzoji ne guda biyu. To duk inda aka samu irin wannan, to wannan hukuncin da wannan matsalan za ta hau kanta. Idan ba za ka iya ganewa ta hanyar dabidi ba, to sai ka riƙe waɗannan gurare guda 11 da zan karanta maka, kuma sun zo a cikin surori guda 9. Na farko shine wannan wajen, wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid, a cikin suratul Ra'd. Na biyu, wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, a cikin suratul Isra. Irin ta ta maimaitu, zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, a cikin suratul Isra. Na huɗu Shine a cikin Suratul Mu'minun, qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamab'uthun. Na biyar a cikin Suratul Namli, wa qala alladhina kafaru a idza kunna turaban wa aba'una a inna lamukhrajun. Na shida a cikin Suratul Ankabut, wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil. Sai na bakwai a cikin Suratul Sajda, wa qalu a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Sai waje na takwas da na tara duka a cikin Suratul Safat, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, ko wa idhaman a inna lamadinun. Sai na 10 a cikin Suratul Waqi'a, wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Sai na 11 a cikin Suratul Nazi'at, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna idhaman nakira. To waɗannan gurare guda 11 su ne wanda ake maganan babin wa ma kurrira listifhamu. Idan aka mai abin da ake nufi kenan, saboda ta iya yiwuwa ka ga a wani lokacin ga shi an maimaita istifhami, amma kuma wannan hukuncin ko wannan babin baya kai, saboda me? Saboda rashin haɗuwar wannan babin. Amma dai shine ka riƙe su ta hanyar yadda muka gaya maka waɗannan gurare 11, ko kuma ta hanyar babin. Shine ya ce babit hadal bab, yadda ake a gane ta hanyar formula ko ta hanyar ka'ida a gane, an yajtami a lafza al-istifhami wa yakunu kullum minhuma mushtamilan ala hamzataini, sawa'an kana al-lafzani fi ayatin wahida am fi ayataini mutalasiqataini kama fi sa'iril mawadi', fala budda min tahaqquq ash-shartayn. Na farko, ijtima'u lafzai al-istifham wa ishtimalu kullin ala hamzataini. Yace yadda ake ganewa shine dole ne sai an samu abu guda biyu. Na farko, ijtima'u lafzai al-istifham. Na farko ya zama cewa an samu shi istifhami din guda nawa? Guda biyu. Washtimalu kullin ala hamzataini, sannan kowane istifhami ya zama cewa akwai alhamza guda biyu a tare da shi. A idza mitna ko a inna, da kamar yadda ya gabata. Yace fa idza tahaqqaqa ash-shartu al-awwal duna ath-thani bi an ijtama'a lafza al-istifhami wa lam yashtamil kullun minhuma ala hamzatayn fala yakunani min hadha al-bab, ka qawlihi ta'ala wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun a innakum lata'tuna ar-rijal. Yace idan ya kasance an samu sharaɗi na farko, shine cewa an samu istifham guda biyu, bi an ijtama'a lafza al-istifham, cewa a aya guda an sami ko a siyaki guda ɗaya an sami me? An samu lafazi, an samu istifhami guda biyu. Walam yashtamil kullu minhuma ala hamzataini, amma sai aka samu ba dukansu ne suka haɗu da hamzoji guda biyu ba, mewa ɗaya yana da hamza biyu, ɗaya bai da ita. To ya ce in an sami irin wannan, fala yakuna min hadha bab, wannan bai ciki. Sai ya ba da misali kamar qauluhu ta'ala wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Kaga a nan wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata, wannan atatuna hamza ce ta istifham, fitar istifham ne. Sannan gashi a gaba kuma ya ce a innakum lata'tuna rijal. Kaga an samu istifhami guda biyu, amma kasancewa istifhami na farko bai haɗu da me? Bai haɗu da alhamza biyu ba. A ta'atuna ka hamzatu istifham ce ta shiga me? Ta shiga ta. To a nan shi yasa wannan baya ciki, ba za a iya amfani da shi ba. Hakan nan idan kuma an sami alhamza guda biyu, to amma kuma ba a samu istifhami biyu ba, istifhami ɗaya aka samu, to shi ma bai cika, kamar in sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, kaga istifhami ɗaya ne. Ko kuma irin su a in zikirtum, su a unzila alaihi dhikru min bainina, duka waɗannan ba za su shiga ba. Sannan ya ce wa alam anna kulla man yaqra bil istifhami fi al-mawdi' al-awwal aw fi ath-thani aw fi kilayhima fa huwa ala aslihi fi tahqiq al-hamzatayn min kalimatin aw tashil ath-thaniya. Ka gane cewa ba za mu yi magana ne akan hukuncin haɗuwar alhamza ne guda biyu ba a nan, kowa yana kan asalinsa. Wanda yake karanta ainihin alhamza ta farko da ta haƙiƙi yayi tashili Yana nan akan asalinsa. Wanda yake yin tahqiqi duka yana nan akan asalinsa. To kowa dai yana nan akan asalin mazhabin shi na abin da ya shafi tahqiqi ko tashili ko idkhal da sauransu. Shi yasa Imamu Shatibi a baitukan da muka karanta yake cewa hum ala usulihim. To ko da yake kuma ya ce wamdud liwa hafizin bala, ya nuna mana cewa za mu yi idkhali a wannan babi din ga Kalun da Abu Amr da Hisham. Me yasa ya kawo shi? Saboda cewa Hisham dan ya shiga, Hisham ya shiga a nan, wanda kuma a can an san yana da fuska biyu ne, ko cewa wa inna ma adahu huna li ifadati anna Hishaman yadkhulu fi hadha al-babi qawlan wahidan kama yadkhulu fil mawadi'i saɓa. To a nan a wannan babin Hisham a kauli ɗaya gare shi akan harkan idkhal, ba akan a can a babin da ya nuna cewa yana da fuska biyu ba. To shine abin da yasa ya kawo shi, amma in ba haka ba kowa yana nan akan yadda yake. To hukuncin me hukuncin wannan babi din? To gashi dai a taƙaice. Na farko shine cewa anna Nafi'an wal Kisa'i yaqra'una bil istifhami fil lafz al awwal wal ikhbar fi thani. Cewa da Imamu Nafi' da Imamu Kisa'i koyaushe su idan suka sami irin wannan, zai zama istifham na farko ɗin nan ya qara'ani bil istifham, za su karanta da alhamzan nan guda biyu, cewa da istifham su ce a idza kunna ko a idza mitina, haka suke karantawa. Amma istifhami na biyu sai su karanta ba tare da istifham ɗin ba, sai su karanta da ikhbar, sai su ce inna lafi khalqin jadid. Mun gane? Shine Imam Nafi da Imam Kisai. In an ce ikhbar ko an ce abin da ake nufi da istifham shine tambaya, question. Shi kuma idan an ce ikhbar ana nufin a'a, ba da labari, ba wai tambaya ake ba, kamar ana ba da labari, ana gaya maka hukuncin kaza kaza ne ba tare da an ka maka siga ta tambaya ba. To abin da ake nufi kenan. Da Nafi'u da Kisa'i a wajen farko za su yi maka istifham, a waje na biyu za su karanta ba tare da istifhami ba, ma'ana za su karanta da alhamza guda nawa? Guda ɗaya kawai. To sai ya ce gaira anna Nafi' khalafa aslahu fi namli. Sai dai Imamu Nafi' a wajen da aka zo na cikin Suratul Namli, ayin da na karanta na ce ta cikin Suratul Namli ita ce wa qala alladhina kafaru a idza kunna turaban wa aba'una a inna lamukhrajun, a wannan ta Suratul Namli, da wadda ta zo a cikin Suratul Ankabut, wa Lutan idh qala liqaumihi innakum la ta'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum la ta'tuna rijala wa taqta'una as-sabil, fa akhbara fihi ma fil awwal wastafhama fi thani. Sai akasi, sai ya zama na farkon ne a nan Imamu Nafi'u sai ya karanta da istifhami da alhamza guda biyu, a kuma alhamza ta biyu kuma sai ya karanta ta da me? Sai ya karanta ta da alhamza guda ɗaya. Bi ma'ana zai ce wa qala alladhina kafaru idza kunna turaban, maimakon a idza, a'a, zai ce idza kunna turaban wa aba'una. Anan kuma sai ya ce ayinna la mukhrajun, sai ya karanta da istifhami. Haka walutan idza qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata, zai karanta ba a innakum ba, a innakum, amma ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum lata'tuna rijala, sai ya karanta a innakum ko a innakum, gwargwadon yanda Kalun da Warshu suke karantawa akan maganin tasili da idkali kamar yanda ya gabata. Hakan nan Imamul Kisa'i shi ma ya saɓawa asalin shi irin wannan, amma a wajen me? A wajen da ya zo a cikin Suratul Ankabuti da kuma yawa, sai a Suratul Ankabut fastafhama fiha fil awwali wa thani, sai ya karanta a wajen nan na Ankabuti, sai ya karanta a duka da alhamza guda biyu, duka da istifhami, haka ya karanta Imamul Kisa'i. Wa fil Namli kuma fastafhama fihi fil awwal wa akhbara fi thani. A kuma na wajen Suratul Namli sai ya irin yadda Nafi'u yake yi, sai ya zama cewa waje na farko ya karanta da alhamza guda biyu, a waje na ƙarshe kuma ya karanta da me? Ya karanta da ainihin, a wajen farko kai ya karanta da khabar, sannan waje na biyu ya karanta da istifham. Haka ne kuwa? A'a, ina zuwa. Wa khalafa Kisas bil Ankabuti fastafhama fiha fil awwal wa thani, haka wa fil Namli fastafhama fihi fil awwal wa akhbara fi thani. Yawwa, haka ne. Ma'ana na wajen farkon ne yayi me? Ya karanta da istifhami, ya kuma yi ikhbari a waje na biyu. Ma'ana zai karanta wa qala alladhina kafaru.
A idza kunna turaban wa aba'una inna lamukhrajun, inna lamukhrajun kenan. So na gaba shine Ibnu Amir, shi kuma ya qara bil ikhbari fil awwal wal istifhami fi thani, غير أنه خالف أصله في ثلاثة مواضع. Ma'ana mazhabin Abdullahi ibn Amir ta ruwayan nashi guda biyu, Hisham da Ibn Zakwan, me yaya yake yi? Shi kuma duk a wannan babin gaba ɗaya idan ya zo, abin da yake yi, yukhbiru fil awwal wa yastafhim fil thani. Zai yi me? Zai karanta da alhamza guda ɗaya a wajen farko, amma a waje na biyu ya karanta da alhamza guda biyu. Shine ma'ana zai karanta da istifham. Ya ce amma wannan shine ainihin ka'idarsa, amma ya saba a gurare guda uku. Waje na farko shine Annamli, wajen da ya zo a wajen Annamli wanda ya gabata, shine fastafhama fiha fil awwal, sai ya karanta na farko abin nan din wajen farko ko istifhami na farko, sai ya karanta shi da istifhami, ma'ana ya karanta da alhamza guda biyu. Wa akhbara fi thani, sannan sai ya karanta kuma a waje na biyu sai ya karanta shi da alhamza guda ɗaya. Wa zada fihi nuna, kuma sai ya ƙara mishi nun, ma'ana zai ce wa qala alladhina kafaru a idha kunna turaban wa aba'una innana lamukhrajun. Kaga ya ƙara me? Nun kenan, sai ya karanta innana lamukhrajun. Sannan waje na biyu inda ya saba, Ibn Amir ya saba wa asalinsa wanda muka ambata, shine a wajen da ya zo a cikin Suratul Nazi'at, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna idhaman nakhira. Sai ya karanta fastafa mafiya fil awwal wa akhbara fil thani. Shi ma a wajen farko ne sai ya karanta da alhamza guda biyu istifhami, amma na gaban sai ya karanta da alhamza guda ɗaya, yake cewa yaquluna inna lamarduduna fil hafira idza kunna idhaman nakhira. Waje na uku shine wajen Suratul Waqi'a, shine wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhamana inna lamab'uthun. Fastafhama fiha fil awwal wa thani, sai ya karanta a wajen duka biyu da istifhami, ma'ana da alhamza guda biyu. Zai ce wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. To haka yake karantawa. To na gaba shine Ibnu Kathir da Hafs. Da Ibnu Kathir da Hafs su kuma suna karantawa da istifhami fil awwal wa thani, ma'ana suna karantawa da hamza guda biyu a duka guraren, ma'ana a wajen farko da a wajen na biyu. Amma wa khalafa aslahuma fil Ankabut, amma a wajen na Ankabuti ne kadai aka samu da Ibnu Kasir da Hafsu su kuma sun sabawa asalinsu. Fa akhbara fihi fil awwal wa stafhama fi thani, sai suka karanta waje na farko da alhamza guda ɗaya, amma waje na biyu kuma suka karanta da alhamza guda biyu. Shine za su ce walutan idh qala liqaumihi innakum kawai, amma a na biyu sai su ce a innakum lata'atuna rijala, sai su karanta da alhamza guda biyu. Sannan na gaba shine Abu Amr da Shu'ba da Hamza. Abu su ne suka rage, Abu Amr, Shu'ba da Hamza, yaqra'una bil istifhami fil awwali wa thani fi jami'il mawadi. Su kuma waɗannan duk wannan babin gaba ɗaya suna karantawa ne da me? Da istifhami a wajen farko da waje na biyu, ma'ana wajen farko da alhamza guda biyu, a waje na biyu ma da alhamza guda biyu. Su ba su ma da me? Ba su da guraren da aka samu istisna'i ko aka ce sun sabawa asalinsu, su haka suke. To idan mun gane wannan, zai zama ya baka cewa wa yu'khadhu mimma taqaddam cewa annal qura alladhina ittafaqu ala al-istifham fi al-lafz al-awwal fi al-waqi'a wa fi al-lafz ath-thani fi al-ankabut. Wajen da zaka iya cewa an samu ittifaki da ijma'i na ƙari ai gaba ɗaya shine wajen da ya zo akan a karanta da alhamza guda biyu a wajen farko na Suratul Waqi'a. A wajen farko na Suratul Waqi'a shine kadai inda zaka iya cewa qurra sun haɗu gaba ɗaya suna karanta da alhamza guda nawa? Da alhamza guda biyu. Hakan nan wa fil lafzi thani kuma a Ankabut. Hakan nan kuma a waje na Ankabut na innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabil, Shi ma dukkansu sun haɗu sun yi ittifaki, ƙari'ai gaba ɗaya suna karantawa da alhamza guda biyu, ko kace da alistifham. Sauran guraren kuma za ka ga akwai saɓani kamar yadda ya gabata. To idan mun gane haka, tunda muna magana ne akan tsakanin bambanci tsakanin riwayatu abin nan ɗin Hafs da kuma ƙira'a ta Hamza, meye bambanci a nan tsakanin Hamza da Hafsu? To za mu iya gane cewa da Hafsu da Hamza a wannan babin gaba ɗaya dukkansu suna karantawa da me? Da alhamza guda biyu ko da istifhami a wajen farko da waje na biyu. Sai dai Hafsu ya saba a wajen farko na cikin Suratul Ankabut. A wajen farko na cikin Suratul Ankabut, Hafsu ya karanta wajen farko ɗin da ikhbari, ya ce walutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna alfahisha. Innakum bai karanta a innakum ba, kawai sai ya karanta innakum da ikhbari. A inda shi kuma Hamza yana nan yana karantawa da alhamza guda biyu a farko da biyu, zai karanta wa lutan idh qala liqaumihi a innakum lata'tuna alfahisha. To haka wannan shine a taƙaice abin da ya zo wannan babu. Abin da ya rage mana a cikin wannan izin, akwai lokaci in ƙarasa ko kuma mu tsaya? To bari mu tsaya a haka, insha Allahu a sati na gaba sai mu ƙarasa izu ɗin kuma mu shiga sauran izin bukan ma da muka tsalle ko muka samu ba mu samu dama mun yi ban Allah da za mu yi. Da wannan nake cewa wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
To Dr. Gwani Yahuza, mun gode ƙwarai da gaske da bayani da kai mana na wannan babi na istifham da ikhbar. Nakan gaya mutane cewa a duk cikin baitocin Shaɗibiya babu inda wato wannan malami ya burge ni irin wannan wuri da Gwani ya mana bayani. Domin hukuncin istifham da ikhbar abu ne mai rikici, abu ne da izo guda 11 a cikin surori guda 9. Sannan makarantan nan sun bambanta wajen yadda suka karanta kamar yadda ya mana bayani. Mun ga cewa Nafi'u da Imam Al-Kisa'i sun zama kamar wato su ne kishiyar Ibn Amir. Sannan kuma ya yi mana bayani cewa da Hamza da Shu'ba da Abu Amr an yi sa'a gaba ɗayansu sun tafi tare. To abinda lalle ya kamata mutane su ƙoƙari su riƙe shine inda suka bambanta. To kuma ya tattara duk wannan hukunci a cikin baitoci guda 5. Idan da za a ba mutum takarda a ce rubuta waɗansu baitoci na waƙa yadda zai nuna mutane ga hukuncin waɗannan abubuwa, na tabbata wasu daga cikinmu baiti 20 ko 30 ma ba za mu iya rubutawa ba. To wannan ya nuna irin ƙwarewarsa da kuma hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kamar inda ya ce dukkan kowa na farko istifhami yake yi, sai zai ce siwa nafi'un fi namli, ya ka maka keɓanta, sai ya ce kuma wa shami mukhbirun. To daga cewa sham mukhbirun ɗin nan, to kaga ya zama maka kishiyar waɗanda Nafi'u ya a take a nan kasan ya zama kishiyar Nafi'u. To mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fata mutane za su zauna a hankali domin abu ne mai rikitarwa.
Dangane da ruwayar da kake yi. To wani abu kuma da ya kamata mutane su lura shine akwai abubuwan da yake mamnu, ba za su taɓa faruwa a cikin wannan ba. Babu inda za a ce maka an samu ikbar guda biyu, sai dai ko ka samu ikbar da farko, istifham da ƙarshe, ko istifhami daga farko, ko istifhami daga ƙarshe, ko kuma ka samu istifhami guda biyu. Amma ba zai yiwu a kaga an baka ikhbar da farko kuma an baka ikhbar daga ƙarshe ba. Gwani da kuma gwana, mun gode. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.